Wallahi wani namijin bai da zuciya, maganan gaskiya ke.
Matan shi ko rancen ₦5 bai yi a hannunta.
Wai ina siding mata 'yan uwana ba, ko kuma ina am being feminist bane a nan.
Kirikiri nan in matanka na aiki kirikiri, za ka ga za ta je wani wurin da kai a ranka bai so, amma dole za ka yi haƙuri ka ƙyale ta.
Kuma ni a irin wannan wallahi suna burge ni.
Ni na san matan da wallahi ta zo tana faɗan irin taimakon da take yi wa mijinta.
Ila akwai dalili. Ba zai sa ki ɗauki authority ke ki riƙe ki ce wai ke ne yanzu na gida kamar ya fa.
Saboda za ki ga is hardly dan namiji wai yana yin abu haka goranta, amma ita da za ta riƙe gida na wata 3, wata 3 kawai, saboda wata dalili na rayuwa, wallahi in ba sa'a ba sai kin ga wannan matan ta canza, ta fara ganin mijin irin kamar wani boy boy ɗinta ko menene zan ce.
Zan iya cewa wannan akwai influence na ƙawaye. Zai iya yiwuwa akwai influence na ƙawaye. To tana ganin kowace mijinta na fita yana nema, kuma na gaya maka idan har da zancen mutuwan zuciya a ciki nan ne.
Suna ma da yawa.
Kwarai da gaske.
Wanda ya zama bai da amfani mana, tunda za ta goranta mai ma.